Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani yanki na bidiyo, irin bidiyon TikTok ko na wasu shafuka, ina zaton na TikTok ne, wanda wata daga cikin 'yan social media 'yar TikTok na ga ta ɗauko ta saka. Ita ma ta ɗauko ne a shafin wata, inda aka wata katuwar mace wacce ka san ba yarinya bace ba, tana rawa, tana sunkuyawa, tana tallata nonuwa, tana sakin su yanda duk wanda ya kalle ta zai kalle su har ta can cikin rigarta. Ba shakka wannan abu ya kazanta, ya munana, kuma ita mai saƙon ta aika mata da nasiha. Magana ta gaskiya, kallon haram haram ne, yana nan a matsayin kallon haram. Sai dai wani lokacin larura tana iya sawa a fito da abin da haram ɗin ne domin al'umma ta gani ta san halin da ake ciki, kuma don a kunyata wanda yake haɗa wannan sharrin. Za mu kalli wannan bidiyo mu ga yadda ita wannan baiwar Allah take aikata wannan alfasha, wanda ban san mecece ita ba, ban san menene ita ba, karuwa ce, bazawara ce, oho, ba dai za a kira ta budurwa ba, ba kuma za a kira ta matar aure ba, domin shekarunta sun wuce shekarun da za a kira ta da budurwa. Babba ce, dattijuwa ce. Sannan kuma ba za a kira ta da matar aure ba, domin ba na ji mace da aurenta za ta yi haka. An tozarta aure in aka ce mata ma matar aure. Ta yi idan aka kira ta da matar aure, matan aure ma su yi fushi, su yi zanga-zanga, dan me za a ce wannan matar aure, an wulaƙanta aure. Da haka sai dai ko karuwa ko wata bazawara can take aikata wannan. Akwai nazari da za mu yi game da me yake ɗibar wasu cikin zaurawa suke fitowa suna yin irin wannan abu, me yake ɗibar wasu cikin karuwai suke fitowa suke tallata tsiraici a social media. Za mu yi tsokaci akan wannan bayan mun kalli bidiyon ita wannan mata, bidiyon da ita wacce social media ta sani ita wannan dattijuwa wacce take sakin nono a social media.
Ta zo ta sake rufaidodinta a waje don Allah, ba kunya ba tsoron Allah. Kai, mata ku ji tsoron Allah. Allah ya samu dace.
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka ambata muku, in ka duba wannan baiwar Allah za ku ga ba yarinya bace, dattijuwa ce, ta manyanta. Hakika ta manyanta, amma bata san girmanta ba, ta ja girmanta ba. Zai wahala a ce mace mai shekaru wani a ce ba ta da idan ma ba a ce ta ɗauki jika ba, don idan an yi aure akan ka'ida ina ganin ai ya kyauta a ce zai ta aje jika ko kuma tana dab da ɗauka tana da wata budurwa. Hakika abin akwai takaici, akwai ban haushi, wanda mu a iya abin da muka sani a tarihin ƙasarmu shekaru da yawa da suka shuɗe ba a san mace ta fito ko da karuwa wacce take fitsararriyar karuwa ba ta yi wannan duniya ta gani. Ta fito kan titi ta riƙa nuna abin da kowa zai kalla, abin yana da kamar wahala. Yana da kamar wahala. To amma yanzu wannan social media ta zo da abubuwan ban mamaki. Kamar da muka faɗa, za mu yi nazari game da ita wannan mata, ita wannan dattijuwa. Mun ce ba za a kira ta budurwa ba, ba yanda za ka kira dattijuwa kamar wannan budurwa, ɗaya kenan. Na biyu, ba za ka ce matar aure ba, ba na jin wani mutum, wata mace da aurenta za ta yi haka ba tare da aurenta ya mutu ba. Kai ba ma zai yi macen aure ta fito ta yi wannan ba. Kamar da na gaya muku, matan aure suna iya zanga-zanga in ka nuna wannan ka ce matar aure ce. Da haka ɗayan biyu, ko dai bazawara ko karuwa, ba za ta taɓa fita daga biyun nan da muka faɗa ba. Ina da hasashe da nazari, menene yasa wasu cikin zaura suke iya yin haka? Na biyu, menene ke sa wasu cikin karuwai suke fita su riƙa nuna tsiraici? Me yasa ba su taƙaice karuwancin su a inda suke su riƙa yin abin su ba? In ma za su yaɗa alfashe su je su inda ainihin ire-iren su suke, sai sun fito duniya su nuna duniya. Amma game da zaurawa, da yawa daga cikin wasu daga cikin zaura da suke fitowa suke waɗannan abubuwan, abin da yake janyo musu haka shine tsananin rashin tsoron Allah. Duk lokacin da aka ce mutum baya tsoron Allah, to zai aikata abin da ya ga dama. Domin wanda yake jin tsoron Allah shi yake jin tsoron hukuncin Allah, amma wanda yake ganin baya tsoron Allah baya jin tsoron me zai biyo baya. Saboda wataƙila ma bai imani da samuwar Allah ba, balle tunanin Allah zai iya kama shi. In kuma yana ikirarin ya yadda akwai samuwar Allah, to da'awa ce ta ƙarya.
Saboda duk wanda ya san girman Allah ya yarda cewa in ya mutu Allah ne zai ɗauki ransa, wajen shi zai tafi, to zai taka tsantsan wajen sabawa Allah irin wannan. Abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya nuna cewa masu yi tsinannu ne. Sinfani min ahlin nari lam arahuma. Nau'i biyu ne yan wuta, manzo Allah ce har yanzu ba a yi su ba, ban gansu ba, sai can ƙarshen zamani za su zo. Daga ciki amma cewa nisa'un kasiyatun ariyatun, wasu mata waɗanda suke ga kaya a jikinsu amma tsirara suke, kama abin da wannan ta yi. Ga shi ta sa tufa amma rabin jikinta ya fito ta inda ake ganin tsiraicin ta kai tsaye, tufar ba ta da amfani. Ka gani waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za su ci ƙanshin aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba. A wata ruwaya manzon Allah ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu albarka, ku tsine musu albarka, dama tsinannu ne. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda su ne shedanin da suke tallata zina a duniya, su ne shedanin da suke fartar tunanin wanda bai taɓa tunanin zina ba ya fara tunanin ya aikata zina. Allah kaɗai san adadin mazaje gomomi gwammai na mazaje waɗanda suke faɗa zina ta dalilin kallon tsiraicin tsinannu. To saboda haka Annabi ya ce ku tsine musu in kun gansu, dama can tsinannan ne. Da inda suke ba sa rabuwa da fishin Allah subhanahu wataala. To saboda haka rashin tsoron Allah ne yake kai wasu daga cikin watakila zaurawa su yi wannan. Na biyu, wasu daga cikin zaurawa waɗanda aka saka, bazawara mijinta ya sake ta, tana jin raɗaɗin wannan kishin. To hakan ya haɗa kuma da rashin tsoron Allah da rashin tarbiyya da kuma ƙananan iyaye. Domin inda iyaye a raye ba su mutu ba, kai ko da sun mutu iyayen masu daraja ne, ai ka ji tsoron abokansu da danginsu. Amma idan iyayen su ma ƙanana ne, ba su da wata kima hatta a wajen 'ya'yan, ko da suna nan sun san ba za su kwaɓe su ba, wataƙila su ma suna iya aikatawa. Sai ka ga mutum ya fito yana irin wannan. Bazawara wai dan ta cusawa mijinta haushi wanda ya sake ta, sai ta fito tana rere a TikTok. Wacce fitsara ta tagawurta ma tana iya nuna wani sassa na jikinta dan ya gani ya ji kamar ya mutu, uwar 'ya'yansa ce fa. Mun gan su da yawa zaura da suke wannan duk dan su cusawa mazajen su haushi. Na ga bidiyon wata ma ita ɗanta ta ɗauko, ita ma tana sawa dan ta cusa mijinta haushi. Mun gani an ce mata wani ce, dan ta cusa haushi ake zargin tana yin wannan rairaye da ɗan. Ba alkhairi a cikin irin waɗannan mutane. Da haka ana zargin wasu daga cikin zaurawa raɗaɗin saki yana angiza su suna yin wannan abu na baɗala, wannan abu na fushi wanda yake janyo musu tsinuwar Allah da ta mala'iku da mutane baki ɗaya, abin da zai jefa su a wutar jahannama su tafi da ka. To wannan yana daga cikin sababin da yake sa wasu zaurawa su yi haka. Daga cikin sababin da yake sa wasu cikin zaurawa su yi haka shine shelanta karuwanci. Wata daga lokacin da ta yi zaman aure aka sake ta, shedan sai mata kurura ya ce mata aure wahala ne, sai riya mata ta yi karuwanci ko ta samu kuɗi. To bata san yadda za a santa a duniya ba, bari ta tallata kanta, ta nuna sassan jikinta. Idan shedanin maza suka ganta, waɗanda yan wuta ne yan uwanta, shikenan sai su biye mata, sai su rikita su tafi wutar jahannama tare. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Game da karuwai, menene yasa karuwai suke yin haka? Kowa daga ya san cewa karuwa dama can ita la'antacciya ce, sallamammiya ce, ta bar gidan iyayenta, sannan ta yadda tufarta haramun ce, abincinta haramun ne, ruwan shanta haramun ne, makwancinta haramun ne, takalminta haramun ne, hatta iskar da take shaƙa haramun ce, saboda tana rayuwa a gurin da fashin Allah ne ake yi a wajen. Ta yadda cewa duk mu'amalar da take a wuta take, kawai funjin funjin yar wuta ce ita. To me yasa suke yin haka? Saboda dalilai uku. Dalili na farko, neman abokan tafiya wutar jahannama. Wasu daga cikin 'yan iska 'yan wuta irin su su zo a haɗu a taru a hau mota ɗaya a tafi wutar jahannama. Daga cikin dalilan shine neman kuɗi. Dama wanda yadda ya naɗa kansa a matsayin cewa da haram zai ci ya sha, to fa dole zai tallata haramcinsa a ko'ina ba tare da ya ji tsoron mutane za su ce haram ba ne, saboda ya halatta wa kansa wannan abin. Babu wani ubangiji da yake jin tsoro balle ya ce akwai halal da haram da wannan ubangijin ya haramta. Ubangijinsa talauci, ba abin da yake tsoro irin talauci. In dai zai aminta daga talauci to zai iya aikata komai. Kaga irin waɗannan mutanen idan sun mutu bai halatta kaje kai musu sallar gawa ba, ko da suna cewa la ilaha illallah suna da'awa suna sallah, bai halatta kai musu sallah ba. Kaga irin waɗannan mutanen su ne mafi sharrin mutane a ban ƙasa. Duk macen da take irin wannan bata tuba ba, ta ci haram, ta sha haram, ta yi tufa da haram, komai nata haram ne domin da zina take ciyar da kanta. Ba shakka wannan za ta haɗu da wulaƙancin duniya da na kiyama idan bata tuba ta daina ba. A duniya mun ga irin wulaƙantar da tsofaffin karuwai suke yi. Karuwa Allah ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, ƙarshe kuɗi take nema to ba za ta mutu da arziki ba. A wulaƙanta su, kaga ta koma tallar goro da sigari da kaza da kaza da kaza, abin da take kenan a bakin club ko a bakin unguwanni.
Ka ganta ta zama wulaƙantacciya, taɓaɓɓiya, asararriya, ta zo ta yi mutuwar wulaƙanci, mutuwar kare a saura, kamar da ake faɗi da Hausa. Haka za ka ga karuwai ƙarshen su yana yi. Sannan ga ba daraja, ba 'ya'ya, ba zuriya. In ko za ta bar zuriya, to zuriya tana da baƙin jini. Duk wanda zai je neman auren su a ce ai karuwa ce, kada ku aure ta. Bayan nan in sun je lahira kuma ko musu wutar jahannama. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da yawa daga cikin waɗanda kuke ganin suna rairai a social media, wallahi waɗanda suke mutuwa daga cikinsu, da yawa daga cikinsu, ban ayyana na ce ga wata ba, amma da yawa daga cikinsu yanzu haka suna nan ana azabtar da su a kabarinsu. Su kaɗai suka san irin ƙonar da suke sha da wutar jahannama. Su suka kaɗai suka san irin girman balbalar wutar da suke birgima suke take ƙone su. Suka san girman garwashin wutar da yake ƙone su. Su suka san adadin ruwan zafin da ake kwankwada musu da bulalan da ake dukansu da su. Wallahi ko a duniya ka duba irin azabar da jami'an tsaro suke wa mai laifi idan sai kama shi, ya isa ka gane cewa azabar Allah mai tsanani. A duniya fa ka saki ka fada hukumar jami'an tsaro su tashi bincika ka ga irin mugunyar azabar da za su yi maka. A maka wani ɗauri, ɗaurin da da za a saki ka ba za ka iya ci gaba da rayuwa ba. To mutum ma kenan. Kwanaki Dr. Sani, Allah ya saka masa alkhairi, na ba da misalin lokacin abin da Yahudawa suka yi wa al'ummar Falastinu, suka al'ummar Gaza. Wata mata arniya ce, ta ga yadda ake rusa gidajen mutane, ta ga ana kashe mata da yara ba tausayi ba tsoron Allah. Ta ga garin yayi ƙurmus kamar an gasa gyaɗa. Take cewa yanzu mutum ne iya mutum haka saboda ya fushi da shi. Ta ce to in haka ne, in Allah ya tashi wa mutum, in mutum bai ji tausayin mutum dan uwansa bai iya masa wannan, ya kuma Ubangiji. Daga nan ta yadda cewa wutar jahannama gaskiya ce. Daga nan gurin ta tsorata kawai sai ta musulunta. Ina zata haka ƙarshen labarin ya kasance. To saboda haka wanda kake saba kake ganin ba komai, duniyar da kake gani Allah mai tsananin haƙuri ne, ya ƙyale ka kana abin da ga dama, ta shi wajensa ba wani daɗewa take ba. Duk shekara 100 za ka yi, shekara 1000 za ka yi, a wajen Allah ɗan taƙin lokaci ne. Wuyarta a cire ranka, wallahi ana cire ranka to kuma shikenan ba ruwan Allah, ba ɗaga ƙafa daidai dan sakan ɗaya sai sakamakon abin da ka aikata. Tun daga nan wani in ya fara ƙonewa shikenan har abada yana wutar jahannama. Kuma azabar Allah nau'i nau'i ce. Kakkaza cewa dan wuta wai ya ji an ce ana ƙona shi a wuta wai kamar kawai wutar zai shiga. Dan shedan yana iya sawa mutum ya riƙa ji a ransa kamar ma in ya shiga wutar ba zafi zai ji ba. Sa hannunka a wutar duniya ka ji yadda take. Ka saka hannunka a wutar duniya ka ji yadda take. Wannan ya ishe ka misali. A kaddara wutar lahira ita irin ta duniya ce, wannan kaɗai ya ishe ka misali, balle talinka ta duniya. So Allah kaɗai san adadin. Sannan nau'ikan azabar akwai sa yunwa, a jarrabe su da yunwa, a jarrabe su da ƙishirwa. Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in hamim. In suka nemi taimako sai a taimaka musu da ruwan zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ce kalmuhul yaghli fil butun. A wani gun kamar narkakke darma yake yana tafarfasa a cikin cikin mutum. Ka gani? Haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai musu. A wani gun Allah madaukakin sarki ya ce wa yusqa min ma'in sadid. Ana shayar da dan wutar ruwan kurji, ruwa ne mai ɗoyi, ruwan kurji, ya tajarra'uhu wala yakadu yusighuhu. Yana kwankwada ma ba iya haɗewa, ba zai iya haɗewa ba, amma haka ake kwankwada masa shi. Allah ya ce wa yatihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa tana zuwan masa ta ko ina, amma kuma ba zai mutu ba. Haka Allah subhanahu wataala ta da musu azaba. Haka karuwai za su yi, duk wacce ta mutu tana karuwanci makomata kenan. To saboda haka muna nasiha ga masu aikata wannan su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina, su koma ga Allah, su tuba, su yi duk yanda za su yi su mutu da tsarki, su koma ga Allah subhanahu wataala. Da haka abin da ita wannan baiwa Allah ta ya kazanta, muna mata nasiha da ta ji tsoron Allah, ta tuba a kowane hali take, a kowane aji take daga cikin ajujuwa biyun da muka faɗi. Karuwa ce ko bazawara ce take so ta kunsa wani haushi ko wani abu, ko take so ta shelanta karuwanci, tana so ta sa ɗan ba, ga duniya nan ta ishi kowa riga da wando. Muna nasiha da a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In tana da wani mafaɗi ya ga wannan bidiyon to ya ishe shi wa'azi, ya sauri ya kwaɓe ta, domin tana janyo wa danginta da duk dama duk wanda ya shafe ta, tana janyo musu magana. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. A ƙarshe, ta ya za a yi mutum ya kuɓutar da 'ya'yansa daga irin waɗannan miyagun hanyoyi masu munin gaske? Hakika tun daga farko iyaye suke barin abin da ake cewa an bar gini tun raza ne. Tun daga yarinya tana ƙarama ya kamata iyaye su ɗora ta akan hanyar tsoron Allah. Babu abin da za ka ɗora 'ya'yanka sama da ka ɗora su akan tsoron Allah. Yana daga cikin kuskuren da mutane suke, kawai damuwa ka shine ka ba 'ya'yanka abinci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu iyayen ma abincin ma na 'ya'yansu ba su damu da shi ba, ba su damu su ba su ba. To amma da yawa da yawa suna ƙoƙari su ciyar da 'ya'yansu, su sa su a makarantar boko, ba su damu su sa su a makarantar addini ba. Wajibi ne iyaye Su ba karatun addini 'ya'yansu muhimmanci, su kuma yi ƙoƙari su ɗora su akan jin tsoron Allah subhanahu wataala. A wa 'ya'ya tarbiyya tun suna ƙanana akan haramcin zub da tsiraici. Idan yarinya ta saba tun tana ƙarama, ba a barin ta fito da ɗan gyale sai ta sa hijabi. Kanta in ya buɗe an dinga mata faɗa in ta fita. Ana ɗora ta akan abin da yake daidai ne, yaushe ne za ta iya fito da surar jikinta kowa ya gani? Akwai sharrin da mace za ta aikata saboda ta a ce ta fito bainar jama'a ta nuna tsiraicinta? Mai marabar wannan wacce ta fito da nonuwanta da wacce ta yi tsirara zigidar? Duk ba su da maraba, duka la'antattu ne. Da haka muna kira ga iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya ta gari, a yi ƙoƙari a ɗora 'ya'ya akan kunya, yarinya tun tana ƙarama har ta girma, har ta girma. Abu na biyu shine addu'a. Yana da matuƙar muhimmanci iyaye su riƙa yawan roƙon Allah shi da musu da 'ya'ya. A yawaita karanta addu'ar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Kana cewa rabbana hab lana min azwajina, Allah ka ba mu game da mai matayenmu, wa dhurriyyatina game da ƴaƴayenmu, qurrata a'yun, ka ba mu sanyi idaniya, waj'alna lil muttaqina imama, kuma ka samu zama jagori masu ga masu tsoron Allah. Idan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu abu biyun nan, ya baka sanyi idaniya game da ƴaƴanka, ya kuma sa ka ka zama jagora na masu tsoron Allah, ya haɗa maka ni'ima ta iyali da ta mu'amala da al'umma gabaki ɗaya. Saboda ƴaƴanka ba za su zama sanyin idaniya a gare ka ba idan suna aikata irin wannan abin. Yaushe wannan za ta zama sanyin idaniya ga mahaifinta? Wani mahaifi ne zai ji daɗi a ransa ga yarsa tana aikata wannan? Kaga kenan idan kana yawan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, da matarka da 'ya'yanka za ka riƙa ganin su a yanayin da kake so, ba za ka ke ganin su galibi a yanayin da baka so ba. Ma'ana duk wani abu da yake na lalacewar tarbiyya ne, ya ci karo da addini, in dai kana yawaita wannan addu'ar, Allah zai taimake ka ga 'ya'yanka a yanayi mai kyau, ba za ka gansu a yanayi mara kyau wanda zai hana ka bacci ba. Sannan kuma cewa ka waje Allah lil muttaqina imama, wannan imama din shugabanci ne, kamar yana komawa ne zuwa ga shugabancin gida, matanka da 'ya'yanka, ya sa ka zama jagoran masu tsoron Allah, ma'ana ya mayar da matanka da 'ya'yanka su zama masu tsoron Allah subhanahu wataala. Ba shakka wannan addu'a tana da tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawan yi wa 'ya'yansa a jikokinsa addu'a, su Hassan da Hussein, cewa yuzu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytan wa hama min kulli ainin lamma. Ala ayi halin, addu'o'i suna da muhimmanci, sawan irin waɗannan ma'asurat din ne ko addu'o'i ne mutlaqai waɗanda mutum zai riƙa yi a cikin sujjada, yana roƙawa 'ya'yansa da matansa shari'a. Addu'a tana da tasiri ƙwarai da gaske. Abu na uku shine tsaro. Bayan mutum ya cusa 'ya'yansa tsoron Allah, ya ɗora su akan wannan hanyar, ya musu tarbiyya, na biyu ya yi addu'a. To fa kada ya ce a ni tuna na yi addu'a shikenan na ba 'ya'yana tarbiyya, da haka duk inda suka je ma bana shakka su. A wannan kuskure ne. Dole ne kuma ka sa ido akan su, domin wannan tarbiyyar da kake tunanin ka ba su da wannan tsoron Allah da ka ba su, rana ɗaya wani shaidani sai zai rusa maka. Da haka dole ka san su waye ƙawayen ƴarka, su waye abokan 'ya'yanka maza, idan sun tafi ina suke zuwa, da wa suke hulɗa. Dole ka san su waye abokansu kuma me suke aikatawa. Ka riƙa bibiya, shin tarbiyyar da kai musu suna tafiya akai ko sun canza? Saboda dan adam yana da saurin canja hali. Yanzu yanzu nan in ya canja abokai sai ga ya canja hali. Zaka idan ka ce ai kai tunda kai tarbiyya shikenan, a to ka sani cewa tarbiyya, aikin tarbiyya bai kare maka ba. Zaka ci gaba da sa ido ne, domin kuwa dan adam yakan iya canja hali. Yana iya zama na kirki a jiya, yau ya zama na banza, wani ya canja masa ainihin tunani. Da haka dole iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, shige da ficensu, su waye kawayensu, me suke yi da wayoyinsu. Domin yanzu wannan wala Allah in iyayenta suna da rai, in ba masu misali ko tsofaffi ne, wataƙila ba ruwansu ma da riƙe waya irin wannan, to kaga ba ma za su san me yake faruwa ba. To amma uba yana bibiyar wayar yarsa, me take yi, in shafi ta buɗe tabbatar ya san shafin, ko me take yi ya riƙa gani. Wannan shine daidai. Abin haushi, wasu iyayen suna bin shafukan nan na TikTok amma ba sa cin karo da bidiyon 'ya'yansu, saboda ba su damu su san ma menene username nasu ba, ba san meye account nasu ba, babu ruwansu. Su kawai abin da suka damu da shi shine wato shafukan da su suke shiga. Idan labarai ka fi kallo, labaran za ka yi ta gani. Idan wasu abubuwa kake gani na siyasa, su za ka yi ta gani. In fina-finai ne, su za ka yi ta gani. To in kana da ya, ka ce ka karɓi wayarta ka duba TikTok ɗinta, in kaga ta buɗe, to me username ɗin, ka riƙe, ka riƙa bincikenta, ka riƙa bibiyarta. Ka ba tabbatar mata da za ka riƙa binta. Ai ba so kake ka kama ta da ɓanna ba, bibiyar ta kake ba, so kake ta kiyaye. Da ka ce mata ta gaya maka da wannan suna ta buɗe account ɗinta, ka karɓa ka ɗora a wayarka, kai following, kai ka riƙa bi, kuma ka tabbatar mata kana sa ido da abin da take. Za ta riƙa jin tsoron yin posting. In ma za ta yi, sai dai ta yi posting na alkhairi. Amma ka bar yarka ga waya ma a hannunka, Ga waya ma a hannunka ka kasa bibiyar ta, ta tabbata tana abin da ta ga dama, sai ta janyo abun kunya sannan ka ci karo da bidiyon ta, ka zo kana Allah wadai, sannan zaka fara tunanin ka karɓe waya. Allah kyauta. Da haka muna ba da shawara ga mutane, wallahi a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a sawa ƴaƴa ido, a kula sosai, domin amana ce Allah subhanahu wataala dora akan wuyan iyaye. Ita kuma wannan dattijuwa da ta wannan abu, ya kamata ta ja girmanta, ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta san cewa girma ba wasa ba. Ta kiyaye ƴaƴanta su taso su riski wannan abun, ko da tana tunanin za ta goge, ba ta san kuma adadin waɗanda suka yi downloading suka yi saving ɗinsu ba, ba a san adadin waɗanda suka yi offloading a wasu shafukansu na musamman privately suka adana su har zuwa lokacin da suke buƙata za su riƙa sauko da su su yaɗa ba. Akwai wacce ta irin wannan, tana ganin abin ya wuce, an bi duk wani shafi an goge, amma wasu suna da shi a system nasu, lokaci ba lokaci suke da wannan abun. Kaga an ji kunya, an samu matsala. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.